To Allah subhanahu wata'ala ya kama sunan Annabi Hud a cikin Alƙur'ani a surori uku kawai. Sunansa ya zo cikin surori 114 da ake da sunan Alƙur'ani. To a cikin sura uku kawai aka kama sunan wato Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Na farko cikin Suratul A'raf, wanda Suratul A'raf ita ce sura ta 7, a cikin aya ta 65. Aya ta 65 cikin Suratul A'raf, a nan an kama sunan Annabi Hud alaihi salatu wassalam sau ɗaya. Sai cikin Suratu Hud, a cikin Suratu Hud an kama sunan Annabi Hud sau 5, wanda dama surar da sunansa ta zo. Akwai sura mai sunan annabawa irin Suratu Nuh, Suratu Hud, Suratu Ibrahim da Suratu Yusuf. Waɗannan su ne surori da Suratu Muhammad, surorin da suke da sunan annabawa. To a ciki akwai Suratu Hud wanda take tsakanin a Suratu Yunus da Suratu Yusuf. To ana aka samu Suratu Hud. To a wannan sura an kama sunansa sau 5 a aya ta 50 da ta 53 da ta 58 da ta 60 da ta 89. A waɗannan gurare a cikin Suratu Hud aka kama sunan Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Sai guri ɗaya a cikin Suratu Shu'ara a aya ta 124, nan ma an kama sunan Annabi Hud alaihi salatu wassalam. To kamar yadda muka faɗa cewa kowane annabi Allah subhanahu wata'ala yana tura shi ne zuwa ga mutanen da dama shi ɗan ƙabilarsu ne. Duk da an samu annabawa kaɗan daga cikin annabawa wanda an tura shi zuwa ga mutanen da ainihi shi ba ɗan garin ba ne ko ba ƙabilarsu ba ne, kamar yadda Annabi Lut yana cikin abin da za mu ba da misali da shi. To amma mafi yawan annabawa sai Allah ya ce wa ila adin akhahum huda. Kun ga akhahum huda, ɗan uwansu ne na nasaba, ɗan uwansu ne na ƙabila, ɗan uwansu ne na ƙasarsu ɗaya, garinsu ɗaya, yarensu ɗaya, sannan tushensu ɗaya, nasabarsu ɗaya. In an ce ɗan uwa a nan ba ana nufin ɗan uwa na addini ba, ɗan uwa na jini, ɗan uwa na nasaba, ɗan uwa na ƙabila, ɗan uwa na gari ɗaya, ƙabila ɗaya, al'umma ɗaya, yanki ɗaya. Wannan shine ‘yan uwantaka da Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani cewa wa ila adin akhahum huda, ma'ana na aika ɗan uwansu ma aka aika musu don ko sa ga cewa ba a ma kawo baƙo ba, ɗan gari ne, ɗan gida ne, naku ne, shi zai muku wa'azi, shi zai ilmantar da ku, kuma ta hanyarsa ake so ku samu ku tsira. To a cikin Suratul Araf daga aya ta 65 zuwa aya ta 72, Allah ya gaya mana, tunda dama Alƙur'ani ƙissa wani annabin ana rarraba ta gurare daban-daban. Wani annabin Allah ya faɗi sunansa ne amma bai faɗi ƙissarsa ko misƙali zarratin ba. Kamar Annabi Idris. Allah ya faɗi Idris ya yabe shi, amma ba inda ya bayanin ina aka aika shi, me ya faru tsakaninsa da al'ummansa. To wani annabin kuma sai Allah ya tattara ƙissarsa a guri guda, kamar Annabi Yusuf, ƙissarsa gaba ɗaya an yi ta a guri guda aka gama ta cikin Suratu Yusuf, ba za ka sake ganin maimaituwar ƙissarsa a cikin Alƙur'ani ba. Wani annabin kuma sai Allah ya ta maimaita ƙissarsa saboda darussan da Allah yake so mu koya daga ƙissar, kamar Annabi Musa, wanda ƙissarsa ta fi ta kowane annabi yawa a cikin Alƙur'ani, sunansa ya fi na kowane annabi yawa a cikin Alƙur'ani, sau 136 Allah ya kama sunan Annabi Musa, aka kama sunan Fir'auna sau 74, wanda ya nuna mana kenan Allah ya maimaita ƙissarsa da yawa. To Annabi Hudu, kamar da muka gabatar cewa sunansa ya zo sau 7 a cikin Alƙur'ani a cikin surori uku, Suratul Araf da Suratul Hud da kuma Suratul Shu'ara. A nan ne kaɗai aka kama sunansa, a cikin Suratul Araf sau ɗaya, a cikin Suratul Shu'ara sau ɗaya, a cikin Suratul Hud sau 5. To inda Allah ya fara ba da ƙissar shine a cikin Suratul Araf ɗin, da ya ce wa ila adin akhahum huda, zuwa ga Adawa mun aika musu ɗan uwansu Hudu. Ɗan uwansu Allah ya aika musu, kamar yadda muka yi bayani cewa ‘yan uwantaka ce ta jini, ‘yan uwantaka ce ta haihuwa, ta ƙabila, ta guri ɗaya. Ko mun ce wannan yanki yana nan yanzu a ƙasar Yaman, a wani gari wanda yanzu babban birni ne, ana kiransa Hadramaut. To kusa da wannan gurin Aka yi har ma akwai kabari guda biyu da ake cewa na Annabi Hudu ne. Akwai kabari a ƙasar Palestine kusa da Baitul Maqdisi, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Akwai kabarinsa yana nan a wannan yanki na ƙasar Yaman, a wannan guri da a nan ne aka yi ƙisarsa, a nan aka yi mutanensa, a nan aka halakar da su. Ƙala, da ya je wa mutanensa sai ce ya qaumi. Ku duba annabawa da suke jan hankalin mutane. Bai ce ya ku kafirai ba, ya san kafirci suke. Bai ce ya ku mushrikai ba, ya san shirka suke. Bai ce ya ku arna ba, ya san arnanci suke. Bai ce ya ku fasikai ba, ya san fasikanci suke. Saboda wanda zaka ilmantar da wanda zaka karantar da wanda zaka faɗakar, sai ka yi amfani da lallausan baki, ka yi amfani da daddaɗar kalma, ka yi amfani da wato hikima da basira da azanci. Ba kawai zuwa za ka yi ka kafirta mutane ko ka fasikantar da su ko ka dizga su ko ka wulaƙanta su ba, tunda kai kamar likita ne. Shi mai wa'azi kamar likita ne. Likita in yana son ya duba mara lafiya yakan tausasa masa, tunda ya san ciwo yake fama da shi. Wani ma baya son a yi masa allura, wani baya son ya sha magani, wani baya son a yi masa operation. To amma haka ake lallaɓa shi a yi masa don an san a ƙarshe zai samu lafiya. Tunda waɗannan abubuwan guda uku ba su da daɗi. Magani yana da ɗaci, allura tana da zafi, operation yana da raɗaɗi. Saboda haka kaga, amma duk da haka ake wa mutum don a sama masa lafiya.